To abin da yasa na kirawo ka, ina son mu dan tattauna wasu muhimman maganganu da kai ne. Abu na farko, na so a ce Hajiya tana nan. Muna son mu baka haƙuri wato akan abin da ya faru wanda yarinyar nan ta yi maka. Abu ne wanda ba mu ji daɗinsa ba. Duk da mu muka yi ƙoƙarin mu haɗa wannan abun, to amma kuma sai ta watsa mana ƙasa a ido. To Allah da Annabi ka yi haƙuri, ka manta, ka rabu da ita.
Ba komai Abba, ya wuce.
Allah ya saka da alheri. Kuma akwai wata shawara da muka yi ni da ita Hajiya, saboda irin yadda ka karrama mu, ka ɗauke mu da mutunci, mu ba abin da za mu ce da kai, ka ɗauke mu tamkar iyayenka, kuma hankalinka da mutuncinka ya sa ba ma son a ce mun yi nisa da kai a zumunci. Wannan ita ta sa muka ɗan yi shawara, muka ga cewar inda zai yiwu a shawarce, amma fa shawara ce, tunda ita wa wannan yarinya Fati ga abin da ta yi maka, inda za ka karɓa, to da ita ƙanwar tata an haɗa ku da ita. Amma fa shawara ce, dan ba zan matsa ma ba.
Abba, a tunanina kamata yi a soma tuntuɓanta tukuna a ji ra'ayinta kafin a sanar da ni.
Wato ai ba ma in kirawo ka dan in maka wannan maganar ba sai da muka tuntuɓi ita kanta yarinyar. Kuma inda Allah ya taimake mu da muka tuntuɓe ta, sai muka ga ita ta ma fiyar son a yi abin.
A to ba komai Abba, ba komai.
A'a, amma duk da haka Sagir, ka je ka yi shawara, saboda na san a baya na matsa maka, to wannan kuma bana so in matsa ma.
Ba komai wallahi Abba.
To yanzu ya ka gani? Ka san dai ni ba zan maka dole ba. Na baka zaɓi.
Eh to kuma duk abin da kuka ce kawai hakan za a yi. Abin da kuka zaɓa min kawai ni ya ma.
To ai ba abin da zan ce, na baka zaɓi. Tunda kaga ai ba zan maka dole ba.
Eh to maganan gaskiya dai dama ni hankali na ya fi kwanciya da Aisha. Saboda na fi ganin hankalinta da tarbiyyanta.
To ka gani ko, duk wanda ya haƙuri sai a ga wannan zaɓi daga Allah, kuma kaga maganar da ka bi na iyayenka yanzu ya zama maka alheri.
Allah kuma ya bani ikon ci gaba da zaunawa akan maganarki.
Amin, Allah ya maka albarka.
Yaya kika ji a lokacin da aka ce an zaɓar miki ni a matsayin mijinki?
Abin da ka ji ni ma shi na ji.
Ta yaya aka yi kika san abin da na ji shi yawa shi kika ji?
Tuntuni daman na san cewa kana sona saboda na ga ƙaunata da soyayyata a cikin ayyukanka kuma da yanayinka. Saboda an ce an baka Fati ne, yasa kawai na haƙura.
Ba kowace mace bace take iya fahimtar abin da na ɓoye a cikin zuciyata. Sai mace mai zurfin tunani wacce ta san ya kamata. Na ji daɗi sosai da ke kika fahimce ni. Wannan ya sa na ƙara son ki a cikin zuciyata.
Gana maka. Kawai ka bani da tsananin soyayya da ke cikin zuciyata game da kai. Tsawaita yabo a gare ni zai sa ka ƙara rikita ni.
Yabo da kulawa suna daga cikin jigon soyayya. Ban ga laifi ba domin na zuga ki. Ke ce kika fi kowace mace cancanta in zuga.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske.
Na gode.